Wai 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 abokina, ina ne ka kawo mana ne? A'a, kai.
Ka kwantar da hankalinka. Na gaya ma wani babban kamu muka.
Allah.
Allah.
Kai, baka da wasa. Ga waɗannan yawan hana ruwa gudun. Ku kuma me ya kawo ku nan?
Me ya kawo mu kuma?
Tambaye su dai, duk inda muka yi suna bin mu.
Wallahi, aka ce wasu mayun mu waɗannan ko.
Kaga farin jini ne kawai.
Wallahi kai.
Farin jini ne.
Ko me ya kawo ku ƙofar gidanmu?
Kaga hada suka za a cin danko abokina.
Ku gaggauta barin ƙofar gidan nan tun kafin in sa a yi maganin ku.
Ko ku me kuke nema a gurinmu ne? Duk inda muka yi sai mun gan ku.
Allah zo mu tafi wannan.
Kai da ma baka san kowa a gidan nan baka sa muka.
Kin ga ƙyale su, ki zo mu wuce.
Zancen so, zancen so, zancen so, zancen so.
Kai, 1000. Haba da Allah, fita mana. Me gaskiyan shi? Wai wannan ne 1000.
Daga ina ka zo ne haka? Daga haure kake amma ko? Daga haure mana za ka ce mana wannan 1000 an gaya maka mu baki ne a 200 in ka siyar.
Baka sai 200 ba?
Ungo ungo ware ware.
Zancen so, zancen so, zancen so.
Ku a tunanin ku za mu iya manta fuskokinku ne makaryata?
Masha Allah, ai gwara da kika ce makareta, kin ga ko mu da ku duk tafiyar ɗaya ce.
Allah ya kiyaye. Wallahi Allah ya rubu ku tafiyar mu ta zo ɗaya da ku. Waye zai haɗa hanya da makaryata?
Ji ku da Allah. Ai wannan ma ku kanku kun san borin kunya ku. Kun ga mu nan ga mu wallahi kar muke kallon ku. Babu wani kumbiya kumbiya da ɓoye ɓoye da wanda ba mu san shi ba.
An zo a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je gida. Abokina, ka san abin da ake kiran waɗannan kuwa?
A'a, sai ka faɗa abokina.
Abin da ake kiran shi ne cima zaune. Ka san abin da ake nufi da cima zaune?
Wata da Allah zo mu ci wannan idan kika biyo masu karkoki ne, da Allah zo mu.
Abokina, wayannan fa sai dai a haka. A je can a nemi garori wallahi ba dai mu mun huce class ɗin ku wallahi. Mu manyan yara ne da kuke ganin mu nan. Wallahi mun huce class ɗin.
Zancen so. Batu nake na waye za ya so ni ko da gari in yi
Ya yau na ganka kai kaɗai, ban ga abokin nakan ba?
To, ni ma tambayar da ya kamata in miki kenan, na ga Zara ba tare da wata a gefensa ba.
Malam Musa kenan, kai ma tsokana ta za ka yi kenan.
Ba wata zolaya, don ni ma hakan take. Rabon da mu haɗu da shi tun jiya, ina ga ko wajen aikinsu ne suka riƙe shi ba su taso su da wuri ba.
Yana iya yiwuwa, ni ma yanzu kaga gidan su ƙawata zan je in karɓo saƙo.
Allah sarki, ai kwa kin ga ba dan sauri nake ba, da na taka miki na wakilci abokina.
Kar ka damu, na san abin da kake yi yana da matuƙar muhimmanci, baran so in ɓata maka lokaci ba.
A'a, haka raka ki ma yana da matuƙar muhimmanci a wajena. Suwaiba, akwai maganar da nake so mu da ke, so amma ina ga in na samu lokaci zan miki magana.
Baka da matsala, duk lokacin da ka tashi yin magana a shirye nake.
To da Allah ki ce ina gaida ƙawartaki.
Za ta ji insha Allah.
To ba matsala.
Yau sai an jima.
Audu, Audu, Audu yau kuma haka ta mai da kai? Haba Audu, kai yanzu shikenan ba ka da wani katabus, mata ta rinka sa ka aiki, kuma kai ga sumbulutu kawai ka rinka tafiya a haka.
Ɗanladi, dariyar nan taka ta ishe ni.
Ban gane ta Ba za ga ma gaskiya
Ta ishe ni. Ba na son irin wannan. Ka daina min irin wannan.
Ka ga fa yanzu ya tabbata in ma zargi da nake yi, ka zama mijinta ce.
Wa, an gaya ma ni shashashen namiji ne da mace za ta sa ni eban ruwa? Irin shashashen mazan nan ne?
Audu! Ka san fa kai nake jira ka kawo min ruwan nan, amfani zan yi da su.
Je ki gane nan ji.
Ai da ta tsaya, ta ji me muke cewa.
Ka san masu sabon ciki da sai a
Ni kaina wata ran zaka iya ba wani labari ka ce cikin garan. Tunda ban san gidan ba. Ye!
Na daka ta taka.
In kware ku in ka daka ta zai ji ana wayo wayo tana gaggaura mamari. Kai wannan gurjeje da shi wallahi tallahi. Zauna yar yarinya ta. 2000 aka haife ta. Kai ko tun wasu shekaru. Amma banza.
Amma ina so da mun faɗi wani abu, amma na rasa me yasa ma ya hana ni faɗa ma.
To ina jin ka, sai ka faɗa yanzu ai.
Wato a unguwar nan taku na ga wani gida suna kiwon wani ƙaton kifi, kuma na ga suna so su yi sake da shi, in suka yi sake da shi ni zan ɗauke su.
Kifi kuma? Wani irin kifi?
Ni ma kiwon su zan yi kamar yadda suke yi. Ni ma sai in ɗora daga inda suka tsaya.
To idan kana son kifi, ai kasuwa za ka je ka siyo naka, ba wai ka zo ka ce za ka sace na mutane ka kiwata ba.
Kin san kau ni dama na fi so na sata da a ce ba ni aka yi, sai na fi jin ƙwarin gwiwar riƙe saka.
To lalle kuwa ni dai kan ba ruwana.
Eh mana, amma ke za ki raka ni lokacin da zan sace su ko?
A'a, wallahi baka isa ba. Ni zan raka ka sanda za ka sace kifi? To wallahi ba inda zai ka. Ko kai ba zan bari ka tafi ba bare ni in je.
To ai lokacin ma da zan yi ba ma za ki sani ba.
To ba gashi yanzu ka gaya min ba?
Ai ba ki san wani abu ba. Kin ga wannan ƙaton kifin? Har ɗan kwali na ga suna ɗora masa a kafa. Kin ga ya sha bamban da kowane kifi.
Wallahi kai kuwa? Ni sai yanzu fa na gane me kake nufi ba. Duk da ban gane ba yanzu nake gane me kake nufi. To Allah ya shirye ka.
Ina ta magana kuma kan shi. Lafiya kake kwalla min kira haka? Lafiya lau. Me ya faru? A lafiya lau. Dama ya Audu ina magana kai shiru. Yau ina cikin damuwa ne, ba na son takura. To dama Hajiya ta aiko ni wajenka. Ta ce maka ne. Wai abincin gida ne ya ƙare, ta ce ka bani kuɗi in je in so. Ba ni da kuɗi yau. Sai dai gobe. A kar kuɗi. To kuma ai sai ka tsaya ka yi bayanin da zan je in sami kan faɗa mata. Ikon Allah. Yau ko ne yake damun yaya Audu? Bari in shiga cikin gidan to.
Yasir.
Wai me yake faruwa da yaya Audu ne?
Ai ka san halin mutumin naka, ba sai an faɗa maka halinsa ba, ka san shi da rigima.
Anti fa Hajiya ce ba ta aiko ni wajensa ba. Za mu yi magana da shi. Amma fa abin ya gagara. Amma na san ke kaɗai ce wacce za ki iya magana da shi da mu cikin daɗi.
Au shi ne ya ki tsayawa ku yi magana ya tafi ko?
Eh wallahi. Dama fa abinci ne ya ƙare fa. Shine Hajiya ta aiko ni in zo wajen sa ya ba da kuɗi a je a siyo. Daga buɗe baki ina faɗa mai kawai ya bi ni da faɗa wai ba shi da shi. Wallahi ya kama hanya ya tafi anti.
Ba shi kenan ka banni da shi zai dawo gidan ya same.
Wallahi abin da ya faɗa kenan anti. Shikenan. Bari in koma gidan. Sai an jima.
To shikenan ka gaida Hajiya.
Insha Allah za ta.
Ni ko ina so in tambaye ki wace ce inda a gidan nan? Kin zo da babban magana.
Wallahi wanda ya gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
Wata mace ce wadda ba ta da mutunci a cikin gidan nan.
Ki ce yau kika duro.
Ga zahiri kana gani?
A cikin gidan nan ni kaɗai ce mai sana'a.
Hazafi.
Ido ikon Allah.
Ai wallahi kowa ci tuwo da ni miya ya sha.
In dai indo ce nan gani nan bari.
Kai bari ka ji in gaya maka. Ni fa abin da kake taunawa to ni haɗiye shi nake yi.
Amma wallahi kai ɗan rainin hankali ne.
Ni ne Oga Mato wanda in an fito ake Allah Allah a gan shi.
Shikenan ai an zo wajen.
In ta yi kyau mu baka ɗaki, in babu ɗaki ka koma gida inda ka fito.
Dama irin ku
Ai duk wanda ya goya kunama ya san cewa wata rana sai ta harbe shi.
Kai da Allah gafara.
Wai mai tsakaninmu da ke
Ni na ɗauka ma wani abun arziki ne.
Fita daga harkar Jummalo.
Na ishe ki riga. Sharrin mace da ke gani ya wuce yadda ake tunani. Kai, ni gidana ba a shiga sai da kuɗi. Waje rot.
A nan shiga ba.
Ba za ka shiga ba.
Ka ce za ka iya.
Ba zan buɗe ba. Allah ya isa. To.
Me ya kawo ka nan, me kake so?
Ke nake so.
Jama'a, kwarto kwarto!
Yanzu Nadiya, yanzu ya ke ganin za mu yi kenan?
Kamar ya?
Ƙawata, ya kamata mu nemi abin yi. Kin ga mun dai rasa waccan dama, na fahimci kuma wa'annan mutanen 'yan wahala ne.
Ai ko kaman kin sani cikakkun 'yan wahala ne ni a gani na. Kawai mu haɗa kai da su.
Ƙawata, ban gane me kike nufi ba.
Ni abin da nake nufi shine su zama abokanmu, amma ke ya kika gani?
Gaskiya ƙawata, wannan shawarar ba ta yi ba, kin manta abubuwan da mutanen nan suka yi mana karfofi da su?
Taɓɗija. A tunanin ki ke ko ta ya za a yi manta? Kin ga da Allah mu bar wannan zancen kawai, ina ganin zai fi.
To shikenan ƙawata, mu bar shi tunda hakan zai fi.
Akwai alamu da suke nuna wani abu ya fara shiga zuciyarki, shine abin yake bani mamaki.
Menene wannan ke tunani?
Tun a ranar, kamar da wani abu da kike sawa a cikin zuciyarki, amma kin ƙi faɗa min. Kin san ni ƙawarki ce, ya kamata ki sanar da ni komai.
Ban fahimta ba fa. Ni fa kin san sai kin mun gware-gware. Kin san ni ba cikakken Bahaushe ba ne.
Tun a ranar, kamar da wani abu da kika ɓoye a cikin zuciyarki, amma kin kasa faɗa min komai. Ya kamata ki faɗa min, kin san ni ƙawarki ce.
Habawa Maryam, ta yaya kike tunanin akwai abu a cikin raina in kasa gaya miki? Ke fa kin san ke ne abokiyar shawara na. Ke kike ɗora ni akan hanya. To me zan ɓoye miki?
Amma dan Allah in tambaye ki wani abu. Ina kwa wannan wanda ya miki wannan waƙar kwa?
To menene?
Ina kwa wannan gayan da ya miki wannan waƙar?
Maryam kenan. Ni kaina kin gani neman shi nake yi. Ko kina da labari akan shi?
Zai kenan.
Me kuma na yi?
Zo mu tafi kawai.
Ban gane mu fita ba. Ba za ki gaya min komai ba? Haka ma za mu yi da ke?
Ai ba na faɗa miki ba na so ba ne. Na fi so mu samu lokaci sai mu magana. Kin san ba na iya jure. Zo mu tafi.
Zancen soke daɗaɗa ruhi daga ban jiki sai mu bari yin gaba.
Ke gaba ɗayanki ba ki da nutsuwa wallahi Allah. Sai ki taho bagazan bagazan ki nan ri abin da kika iya kenan. Menene?
An ga labari?
Gaya min.
Na samu wanda nake so.
Dalla can. Ke gaba ki ɗaya har yanzu yaushe za ki yi hankali, yaushe za ki nutsu? Ni wallahi na zaci ma wani abun ƙwarai za ki faɗa min, sai faman so nake in ji.
Kina nufin yanzu wanda nake so shine ba abun ƙwarai ba?
To shikenan. Zo na aike ki. Dama tun ɗazu nake so ki shigo in aike ki, kin ji? Taso mu.
To shikenan, yanzu zan je ni in shirya. Inda kin ga inda Abba baya nan ba mai shige min gaba, shi yasa kike ganin haka. Bari ma ni in je in shirya.
Batu nake na waye za ya so ni ko da gari in yi ƙaura.
Ismail. Wai kai ne ko musanyanka akai?
Kamar ya, wace irin magana ce wannan?
Ah, to ai na ganka a cikin farin ciki ne da annashuwa. Wai me sirrin ne?
Salatin annabi ne kawai, ba wani abu ba ne. Kai ma ka riƙe kuma za ka ga abin da za ka yi.
Salata annabi, nisa aka ce ma bana yi?
Kai matsala ce da kai, ya kake neman kai da Allah bai kai ni ba. To kawai yau na tashi cikin farin ciki da annashuwa. Da alamu yau dai wallahi zan yi gamo da alkhairi.
Alkhairi kuma?
Ba wai ba. Ina nufin cewa yau za mu haɗu da a jikina nake jin wannan.
Kuma kai yanzu a tunaninka idan kun haɗu da ita za ta saurare ka?
A kake tunani? Saurara ma ɗaya kenan. Kai har yau mamaki kake bani wallahi. Kullum tunaninka za su saurare, za su saurare, za su saurare. Za ka sha mamaki. Kaɗan kake jira ko? Ba ni guri da Allah ne.
Ya? Duniya juyi juyi. To a da lafiya.
Kin ga ɗan halak, ka ji an bato. Yanzu ko muke maganar ka sai ga ka.
To Allah sarki. In ce ko ba wani laifi na aikata ba. Dan idan laifi na aikata dole hukunta kaina yanzu nan.
A laifi kuma? Kawai dai mun kwana biyu ba mu ganka ba ne, shine muke maganar ka.
Allah sarki. Kuma sai gani.
A yanzu dai ba wannan ba. Tunda Allah ya sa ga ka, in ganka to kamata ya mu je gefe kai mana labari mai daɗi domin da ganin ka ba ka rasa labari mai daɗi.
Labari kuma ni da ba ɗan jarida ba.
Ai sai dai ku manya.
Yanzu dai ba za ka ba mu labarin ba kenan.
No, ba haka nake nufi.
To mu tafi gida mana, ba sai mu yi labarin a can ba.
Kuma fa haka ne. Ya kamata mu je can. A kamar hakan zai bi.
Ya dai? Amma mun takura maka ko?
Babu komai.
Ko sallama biki zo kin zo kin mun wani kerere aka yi, gashi kaina ni sai faman wani nauyi yake ke kullun a haka kike yi, haka rayuwarki za ta yi?
To me kuma na yi, mama?
Au biki ma san me kika ba, kin zo kin mun tsaye aka yi?
Ni fa a gefe nake tsaye, ba a saman kanki nake.
To ma menene ya faru ma?
Kin san mene?
Menene?
Ina son ɗan buda ni dai.
Kina ji? Abin da za a yi, ki je ki samu ɗan buda ɗin nan, ki ce mai ya zo. Ya zo ya gaishe ni, a zo a ɗaura muku aure. Kin ga shi kenan.
Allah mama!
Allah kuwa.
Ba ki taɓa burge ni irin yau ba.
Eh.
Na ji daɗi. To in je.
To.
Zancen soke daɗaɗa ruhi daga ban jiki sai mu bar yin gaba. Zancen so.
Ɗan Buda.
Ina jin ka, Ambali.
Baka kana ganin akwai matsala ba zaman aure?
Kai fa matsala ta da kai kenan. Duk abin da zaka faɗa min in dai ba mai alkhairi ba ne to kai shiru, saboda na san kai bakinka baya taɓa faɗan daidai.
Yanzu yarinyar nan idan ta zo wucewa ta gurin nan ta gan mu a nan, kana ganin cewa babu matsala?
Ka ji matsalar taka ko kenan ko? Ka ji matsalar taka, kai mugun karfa ne ko ni da kullun nake afa afa nake zuba abubuwa a kaina. Ina gane komai, amma za ka yi min wani baki ka ce wai yarinyar nan za ta zo, to ta zo ta yi mai a gurin.
Inna lillahi, to ai ga ta nan.
Lafiya kuwa? Me yake faruwa ne?
Kai ƙaramin yanyar, ka rufe wa mutane baki, kowa ya sa bakinka nan, in ba haka ba wallahi zan ma ɗanyen aiki.
Allah ya baka haƙuri.
Kuma je kawai, lokaci ƙure mana yake.
Hafazi, Hafazi, ina za ki je kuma? Ina za ki kike cewa ku zo ku tafi bayan tun ɗazikin sanke nake jira, kuma da kaɗuwan mu za ki cewa ku zo ku tafi?
To, ikon Allah. Daman ka faɗa mata da cewa kana jiranta a nan?
Kin ga malama, da Allah rufe mun baki. Ba da ke nake yi ba, ban sa da ke ba, dan ni abuna bane da mata, da dai wannan dai da sai mi da shi.
Haba malam. Wannan ba daidai ba ne abin da kake yi.
Kun ga, ku zo mu tafi kawai, ni ko na tafi na bar ku ne.
Haba hambali, haba hambali, ashe zaman mu da ni da kai babu amana. Duk abin da ya faru ba laifin ka ba ne, maimakon ka an karar da ni tun kan su shawo kwana, amma kai wani wanda sai da ta zo dab da ni zaka ce wani gata nan.
Ai kai din ne baka ɗaukan haske. Tun ɗazu ina gaya ma, ka san nan kusa da layin su muke, amma ka saki jiki kawai sai cakewa kake.
Kai hambali, babu abin da zaka ce min, ƙarya kake, ka san da komai. Watanni zaka munafunta, ni zaka ci dun duniya ta, to na rantse da Asamadu. Daga yau in baka yi wasa ba za mu raba gari da ni da kai, za mu raba hanya mai ka ware kai can in yi can.
Au ni ne ma mai laifin? Ba damuwa.
Ok, haka za ka ce, haka za ka ce ku.
Tashi ma zan yi. Kowa ya kama gabansa. Kowa ya ci gaba.
Shi kenan, in ma mun ware din za ka dawo ka same ni, na rantse ma da Asamadu za ka zo ka same ni, wallahi. Kai, amma ba gayan nan ba fa ya ma raina mu hankali.
Allah sarki soyayya, ah, Allah sarki soyayya, zancen soyayya, na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah.
Zancen so kenan inda rai da rabo, wata ran zaki gane na san ki sanda baki zato, da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki. Gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa. Gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba.